Kuskure yayi ko yayi wani misali, aka ga cewa misalin nasa ba akwai kuskure a ciki, sai a ce wani misalin nan da kai ba daidai ba ne. Ai maganganunsa da yayi sun nuna cewa yana ganin girman Annabi alaihi salatu wassalam, amma yanzu kuskure yayi ko subutar baki yayi ko kuskuren misali yayi, sai a ce wannan abin da kai ba daidai ba ne. Amma an san yana son Allah, yana son manzon Allah a zahiri, dan me za a lazumta masa sai an ce da gangan a ce kin Annabi yake? Wanda kuma jahilci ne yasa yi, shi ma sai a ce wannan jahilci ne yasa yi. Yanzu wanda ya ce in ka ga Annabi sallallahu in ka wai in ka ga katar raƙumi a cikin mafarki Annabi ka gani, kaga wannan ai jahilci ne yasa yi, jahilci ne, sai a gyara masa, a karantar da shi kuma a ce a'a, wannan jahilci ne. Dan ba a kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raƙumi. Dan raƙumi ba wani abu ba, wasu ba ce ta yabo ban an ce mutum raƙumi. Bai kamata a kamanta manzon Allah da shi, sai a ce wannan jahilci ne sai. Wanda ya zo ya ce wai sama wai kan Annabi ne, ƙasa kuma ƙafafunsa ne, ruwan sama hawayensa ne, gabar fiskarsa ce, yamma kuma ƙeyarsa ce. Dan Allah wannan ba jahilci ba ce? Wallahi jahilci ne. Sai a kama shi a kai shi gaban malamai a ce ku koya masa karatu, jahilci ne masa yawa. Da an yi haka sai a zauna lafiya. Wanda ya kuskure a gyara masa, wanda ya jahilci a karantar da shi. Amma dan Allah kar mu mai da al'amarin manzon Allah abin wasa, kar mu mai da lamarin manzon Allah ya zama abin siyasa. Abin da muka sani asali shine dukkan mutumin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da muka sani shine hakika yana ganin girman Annabi. Cin hadisai da suka zo akan darajar manzon Allah alaihi salatu wasallam, yanzu jama'a ana buƙatar sai an bar wannan an ɗauko su wanda ba su inganta ba? Ba a buƙatar wannan. Allah madaukakin sarki da kansa ya ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahama ce ga talikai duka, da masu imani da marasa imani, da mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da kwari, kowa sai ya haɗu da rahaman nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Allah maɗaukaki ya aiko shi da ita. Wannan duka bai isa girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Ballantana ka ɗauki wannan littafin da muke karanta, Alqur'ani, al-mu'jizatul kubra wanda Allah ya ba Annabi. Idan ka ɗaga Alqur'ani kace manzon Allah ba shi da wata mu'jiza sai ita kadai, wallahi ta ishe shi. Don ba shi da wata mu'jiza ma da ta kai shi. Duk mu'jizar da Allah ya bawa Annabi ba wanda ta kai Alqur'ani. Mu'jizozin annabawa duka suna yin mu'jizar tana aiki na lokacin da suke nan, da zaran sun tafi shikenan mu'jizar ta tafi. Amma Alqur'ani, wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Littafi ne gagarau, gagara koyo, gagara kwafa. Wai ka kaikai irin magana, irin salon magana Alqur'ani, ka ce da irin zalaka da take ciki ce za ka yi, wane kai? Ba a yi ba wanda yi ko ba za a yi wanda zai yi ba. Littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi ga yawa, ga fasaha, ga hikima, kuma ga sauƙin haddacewa. Ba wani da ya samu wannan in ba littafin Allah ba. Ita ce al-mu'jizatul kubra ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah da kansa a cikin hadisin Bukhari yake cewa ma min nabiyyin illa u'tiya ma mithluhu amana bihi al-bashar. Babu wani annabi face Allah madaukakin sarki ya bashi abin da a kansa mutane suka yi imani da shi. Amma ni abin da aka bani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine littafi na. Abin da aka bani Qur'anun yutla, littafi ne da ake karanta shi, wanda ba taɓa yin wani littafi mai fasaharsa ba. Littafin da Allah maɗaukaki kiyaye shi, ɗigo ɗaya in ka ƙara sai Allah ya tona maka asiri, ɗigo ɗaya in ka rage sai asirinka ya tono. Duk littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko an canza su, an yi ƙari, an yi rage, amma wannan littafin Alƙur'ani ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce ni da kaina zan kiyaye kayana, wallahi ba wanda ya sai canza mun shi. Duk fasahar mai fasaha idan ya ce so yake kwaikwayi Alƙur'ani, to.
To sai ya zama shi fi kowa dolanta a garinsu. Haka Allah ya ba Alƙur'ani. Duk waɗanda aka yi suka ce za su gwada, su ma suka yi suka ce annabawa ne na ƙarya, za su kwaikwayi Alƙur'ani, masu fasaha ne a cikin jama'arsu. Saboda fasahar da suke da ita ma suke ganin cewa za su iya. Amma duk wanda ya zo zai gwada, sai ya maganar da dolan garinsu ma zai masa dariya. Wato duk fasahar ka, in ka ce za ka kwaikwaye shi, to sai a ƙwace fasahar gaba ɗaya. Ai su Musailamatul Kazzab masu fasaha ne a cikin al'ummarsu, ana ji da su. Amma lokacin da suka zo suka ce su ma annabawa ne, suka za su kwaikwayi Alkur'ani, sai suka zama dolaye, sai suna magana ana musu dariya, aka ce ku yi magana ba ma'ana. Alkur'ani kadai ya ishi mu'jizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi fa kadai ne Allah maɗaukaki ya Isra'i da Miraji da shi, bai ishe shi mu'jiza ba? Isra'in Annabi kadai ya isa mu'jiza, ballantana ka hada da Miraji. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin sa a cikin surar da muka kare kafin wannan. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Kaga Allah madaukakin sarki da kansa yake ba mu labarin wannan Isra'i, ya ce subhana, sarki ya tabbata ga Allah. Dan ka gane abun ba mai sauƙi ba ne, Allah sai da ya tsarkake kansa tukun sannan ya bayani, dan ba wanda ya isa sai shi. Subhana, sarki ya tabbata gare shi. Alladhi asra bi abdihi laylan, wanda ya tafiyar da bawansa cikin dare, min al-masjid al-haram, daga masallaci mai alfarma ɗakin Ka'aba, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallacin Baitul Maqdis, masallacin Qudus. Alladhi barakna hawlahu, wanda muka yi masa albarka, muka kewaye shi da albarka, linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa ayoyin mu, innahu samiul basir. Allah mai ji ne mai gani. Allah madaukakin sarki ya gaya mana wannan Isra'il, ya tsarkake kansa a cikin mu don ya ga nuna mana cewa wannan wani abu ne wanda in riga na ɗaukaka girman ka. Yace alam nashrah laka sadrak wa rafa'na laka dhikrak.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
Ka gani, Allah madaukakin sarki ce wa rafa'na laka dhikraka, mun ɗaukaka zikraka, ambatonka, laka gare ka. Allah da kansa ya ce ya ɗaukaka sunan Annabi alaihi salatu wassalam, saboda girmansa yasa bai yadda ba, bai yadda ka yi kalmar shahada ba sai ka hada da sunansa. Mafi girman abin da zaka ka shiga musulunci shine kalmar shahada. To amma in kana so ka shiga musulunci, in kai kalmar shahada, in zaka kalmar shahada da shi ake shiga musulunci, amma sai ka hada da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ana jiran ka ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Musuluncin ka ba zai cika ba, komin imanin da kai da Allah, sai ka yarda manzon Allah cewa manzo ne na Allah. Saboda girman sa fa agun Allah madaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda darajarsa da girman sa agun Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya bashi wannan. In kiran sallah za a yi sai an kira da sunansa, iqama sai an kira da sunansa, sallah sai sunansa ya shigo. Duk inda ka san wata ibada sunansa ya shigo ciki. Duk yadda za ka zama mai son Allah, idan baka zama mai son annabinsa ba, son da kai wa Allah ba zai maka amfani ba. Duk yadda za ka ce kana bin Allah, to in baka bi manzon Allah ba, ƙarya kake, ba Allah kake bi ba. Allah madaukakin sarki biyayyarsa ya sake ta kai tsaye, ya ce in dai ka bi annabi to Allah ka bi.
Man yuti ar-rasul faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alayhim hafiza. Duk wanda ya bi manzan Allah to ya bi Allah. Jama'a, duk waɗannan ba su ishi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, saboda girman sa fa a gun Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba shi certificate ɗin gafara. Ko da zai yi laifi, kafin ya yi Allah ya ba shi certificate, ko kai ma na laifi maka na gafe maka. Inna fatahna laka fathan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah madaukakin sarki kaga ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Dan Allah ya gafarta maka ma taqaddama a hannun Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala yana karantawa, ya ce me kake karantawa? Yace wasu takaddu ne na at-Taura. Yace amutahawwikuna fiha ibn al-Khattab? Ba abin da zai fitar da shi kawai sai dai ya bi ni. Yanzu duk wannan bai ishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da kullum nake jan hankalinmu mu fahimci cewa bambancin nan, wasu suna ganin cewa duk abin da aka ruwaito na mu'jiza to a zo a yi ta karantawa, ko ya inganta ko bai inganta ba, ai duk girman annabi ne. To idan abin da ka gina shi akan abin da ba gaske ba, ba na gaskiya ba ne, ba ingantacce ba ne, in aka zo aka rushe maka abu, sai ka ga an jika maka aiki. Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya hana mu karɓi ƙarya, shi ya hana mu jingina masa ƙarya. Yace man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya, inji annabi, da gangan da saninsa, falyatabawwa maq'adahu minan nari, to ya nemi wurin zaman sa a gidan wuta. To yaushe zaka ce ka zo ka karanta? Malamai sun da suka ruwaito hadisin nan, su suka ruwaito shi, sai suka ce amma wannan hadisin yana da rauni. Kuma ka zo ka ce mu zo mu a gina mu'jizozin annabi akan su. Kuma su waɗanda suka ruwaito din sun ce abu ne mai rauni, sun gaya maka suna da rauni ne fa dama dan kar ka dogara akan su, ka tsaya akan abin da yake ingantacce. Da haka ni ina ganin cewa bai kamata wannan abin ya zama wani abin daga jijiyar wuya ba. Inda a ce Allah ake nufi da abin, shine duk ɗan da aka samu wani yayi kuskure a wajen fassara wani abu ko wajen wani misali yayi kuskure, sai a ce wannan misalin da kai naka gaskiya kuskure ne, ka gyara shi. Amma kada duk wata magana a ce sai an malƙwaso ta, an ce dole wai ta koma ana nufin cin mutuncin annabi ne. Wallahi in mun yi haka, ba wanda muka faɗa ɗin ba shi muke nufin cin mutunci ba, cin mutuncin annabin muke nufi, don ƙofa muke buɗe waɗanda ba mu ba. Sau da yawa mutum zai yi magana, maganan ma ta kafirci ce, amma musulunci yana ba shi uzuri a yanayin da ya yi da sababin da ya sa yi. Yanzu duk wanda ya ce shi ubangijin Allah ne, Allah ne bawansa, ai kafiri ne. Amma wani mutum, manzon Allah ya ba mu labari, ya faɗi haka, amma da yake kuskure yayi, manzon Allah dariya yayi ma lokacin da ya ba da labari. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Wani mutum ne taguwarsa ta bata da guzurinsa, yana gaba daji baya daji, yana cikin wani mummunan hali da tashin hankali. Ya je ya kwanta a gindin bishiya, ya rasa yadda zai yi, bai ma san da ba bai da wata dabara, ya kwanta kawai yana bacci. Farka wanda zai yi kawai sai ga taguwarsa a gefensa da guzurinsa a kai. Saboda tsabar farin ciki sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Yace ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Yana so ya ce ne ya Allah, kai ne ubangijina, ni ne bawanka, sai ya kuskure.
Manzo Allah ce akhta'a min shiddatil farahi, yayi kuskure saboda tsabar farin ciki. Manzo Allah lokacin da yake wannan maganar fa dhahika, sahabbai suka ce sai muka ga manzo Allah yana dariya hatta badad nawajizu, sai da hakoransa suka fito saboda dariya da manzo Allah yake da murmushi. Inda wannan mutumin kafirta yi, manzon Allah zai ce zai yi dariya ne? Ba zai yi dariya a wajen kafirci ba. Amma sai ce akhta'a min shiddatil farah, yayi kuskure saboda zunzurutun farin ciki. Manzo Allah ya ba mu labari a cikin Sahih Bukhari har yanzu, wani mutum a cikin Banu Isra'ila, saboda tsabar yadda yake sabawa Allah, da ya zo mutuwa sai ya ce wa ‘ya'yansa, in na mutu ku ƙona ni, ku debi tokata ku je ku watsar da ita a cikin teku. Ya ce saboda in Allah ya tashe ni azabar da zai mun akwai zan sha wahala. Kuma haka duk wanda ya ce idan aka ƙona shi aka yaɗa watsar da tokarsa a teku Allah ba zai tashe shi ba, wannan kafirci ne ai. Dan ya nuna Allah ba shi da iko akan mutum in an yi haka da shi. Shi ko Allah madaukakin ya ce wa anna Allah yab'athu man fil qubur, duk wanda ya mutu Allah zai tashi shi kowaye. Wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir, zai raya dukkan matacce. To kaga wanda ya ce in an yi haka yana ganin ba za a tashe shi ba, ya musanta Allah zai tada shi kenan. Wannan kuma kafirci ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda rahama irin ta Allah ya ce ranar alkiyama Allah madaukakin sarki zai sa a kira wannan mutum, a ce kai ne kace in ka mutu ai maka kaza, ai maka kaza, ai maka kaza. Yace eh ni ne. Me yasa kai? Yace ya Allah wallahi saboda zunzurutun tsoron ka ne, tsoron ka nake yi saboda irin saba maka da nace ina jin tsoron gamuwa da kai ne yasa na yi. Manzo Allah ya ce sai Allah ya ce to tunda saboda tsoro na ne kai je kana gafarta maka. Kaga mutane sun yi kafirci, amma Allah madaukakin sarki ya duba uzurinsu ya yafe musu. To haka manzon Allah ya koya mana ba da uzuri. Shi yasa nace wanda kuskure yayi ko yayi wani misali aka ga cewa misalin nasa ba akwai kuskure a ciki, sai a ce wani misalin nan da kai ba daidai ba ne. Ai maganganunsa da yayi sun nuna cewa yana ganin girman Annabi alaihi salatu wassalam, amma yanzu kuskure yayi ko subutar baki yayi ko kuskuren misali yayi, sai a ce wannan abin da kai ba daidai ba ne. Amma an san yana son Allah, yana son manzon Allah a zahiri, dan me za a lazumta masa sai an ce da gangan a ce kin Annabi yake? Wanda kuma jahilci ne yasa yayi, shi ma sai a ce wannan jahilci ne yasa yi. Yanzu wanda ya ce in ka ga Annabi sallallahu in ka wai in ka ga katar raƙumi a cikin mafarki Annabi ka gani, haka wannan ai jahilci ne yasa yi, jahilci ne, sai a gyara masa a karantar da shi kuma a ce a'a wannan jahilci ne. Dan ba a kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raƙumi. Dan raƙumi ba wani abu ba wasu ba ce ta yabo ban an ce mutum raƙumi. Bai kamata a kamanta manzon Allah da shi, sai a ce wannan jahilci ne sai. Wanda ya zo ya ce wai sama wai kan Annabi ne, ƙasa kuma ƙafafunsa ne, ruwan sama hawayensa ne, gabar fiskarsa ce, yamma kuma ƙeyarsa ce. Dan Allah wannan ba jahilci ba ce? Wallahi jahilci ne. Sai a kama shi a kai shi gaban malamai a ce ku koya masa karatu, jahilci ne masa yawa. Da an yi haka sai a zauna lafiya. Wanda ya kuskure a gyara masa, wanda ya jahilci a karantar da shi. Amma dan Allah kar mu mai da al'amarin manzon Allah abin wasa, kar mu mai da lamarin manzon Allah ya zama abin siyasa. Abin da muka sani asali shine dukkan mutumin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da muka sani shine hakika yana ganin girman Annabi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mu daga sharrin fitintunu na zamani, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana jinin mu. Ubangiji ta'ala zauna da mu lafiya a gidajen mu da garuruwan mu da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.